Ikon Allah. Takaitaccen sako nake tattare da shi zuwa gare ka, ya kai ɗan uwa. Ka zamto cikin masu yin bincike, ya kai ɗan uwa. Duk sha'anin da ya zo gabanka, ya kai ɗan uwa, ka yi bincike a ciki. Rashin bincike na gadar da nadama. Za ka iya yi wa mutum kuskuren fahimta. Za ka iya samun matsala da mutane. Za ka iya yanke alakanka da mutane sakamakon rashin bincike. Yin bincike shi zai bar ka gano bakin zaren. Yin bincike shi zai bar a yi walkiya ka gano ina gaskiyan, ina ƙaryar. Ƙarya so nawa ta lalata alaka, so nawa ta lalata zumunci. Ka zamto cikin masu bincike don kakka zargi mutum ka dawo bayan lokaci ya riga ya kure cikin masu nadama. Ka dinga ba dan uwanka uzuri har sai ka gano bakin zarar. Kar ka zamo cikin masu gaggawa wurin yanke hukunci da zarar sun ji zance. Kowa na iya faɗi abin da yake so, ƙarya ne, gaskiya ne, Allah shi ya sani. Duk makaryaci fa, ai ba zai maka da'awan karya zai faɗi maka ba, saboda duk makaryaci da'awan gaskiya yake. Ya zama dole ka yi amfani da kwakwalwarka, ka yi bincike cikin duk lamarinka. Wannan shine hali na cikakken musulmi. Allah ya samu dace. Ni ne naku Hambal. Salamu alaikum.
Duniya makaranta, duniya gidan shagali. Gata da faɗi, amma za ta iya kuntata ma. Gata da daɗi, amma za ta iya sa sai ka dandani koɗarka.
Ai mai hali sai ya nuna halinsa. Kada ka bari rashin mutuncin mara mutunci ya mai da kai mara mutunci. Kada ka bar haukan mahaukaci ya mai da kai mahaukaci. Kada ka bar hassadan mai hassada ya mai da kai mai hassada.
Lokaci ba abokin kowa ba ne, tattakawa yake yi, gudu yake yi. Idan ka kai kana jiran sai lokaci ya yi maka, za ka wayi gari kana cikin duhun kabarinka. Kar ka bari girman kai ya hana ka neman gafarar wanda ya kamata ka nemi gafara gunsa.
Wai saurin me kake yi? Ina za ka in ba kabari ba? Ko a guje, ko a rarrafe, gaba ɗayanmu sai mun shige shi. Saboda hanya ƙwaya ɗaya ce za mu bar duniyan nan, mutuwa. Gaba ɗayanmu jiranta muke, ko da lafiya, ko da rashin lafiya, sai ta ɗauke mu.